Kamar farko har yanzu kuma har gobe, insha Allahu a shirye muke koyaushe a yi zaɓe. Mun ɗauki dukkan matakai da suka dace mu ɗauka. Wasu muna iya faɗa muku, amma wasu ba za mu faɗa muku.
Kamar wanne to za ka iya faɗa mana?
Kamar a duba ina ne ba mutane a ƙara, a duba ina ne yake da tashin hankali mu ƙara mutane a wajen, mu duba ina ne za a ɗan yawaita yawan patrol a yi da sauransu. Irin wayannan abubuwan duk za mu yi, za mu faɗa muku. Amma akwai na ɓoye wanda ba za mu faɗa ba, so saboda in kai sai dai ka je ka caraf a hannu.
To kamar wanne wajaje kuke tunanin cewa za a iya samun hatsaniya?
A'a, ba gaskiyar magana shine ba mu da wani waje musamman da za mu ce za a yi hatsaniya. To amma in muka ga haka ɗin sai mu yi shiri, don wani sa'in kana tsammanin wuta a maƙera sai ya fito ma masaƙa. Saboda haka mu duk gabar da yamma, kudu da arewa, duk a jere muke, mun shirya insha Allah.
To wani mataki da 'yan sanda za ta ɗauka musamman wajen ganin ta yi ɗauki hukunci akan waɗanda aka kama da faɗan daba ko banga siyasa a lokacin zaɓe?
Kotu za mu kama su, za mu kai su.